Ku danna subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wasu labarai da rahotanni daga Jamhuriyar Nijar wanda muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. To a yunƙurin dai gwamnatin sojin Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Darme Abdurrahman Tchiani, za ku ji cewa ta sake ɗaukan wani gagarumin mataki, matakin gwamnatin na rusa ƙungiyar alƙalan ƙasar. Tuni dai cece kuce ya ɓarke yayin da wasu ke ganin cewar wannan al'amari dai bai dace ba, wasu kuma na ganin cewar wannan daidai ne domin mataki ne da za a sami gyara mai muhimmanci a fannin shari'a da kuma alƙalai. Rusa wannan ƙungiyoyi na alƙalai dai ya biyo baya ne bayan da ake zargin su da aikata ba daidai ba, musamman ma kan batun wata shari'a da ake zargi ta 'yan maɗigo wasu mata guda biyu wanda alƙalan suka mara musu baya har suka fito. Sakamakon wannan al'amari da ministan shari'a na ƙasar ya magantu kamar yadda za ku ji a cikin rahotannin da muke ɗauke da su a wannan lokaci. Fatanmu dai har kullum Allah Ubangiji ya tishe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar, sannan ya zaunar da ƙasashenmu lami lafiya ya kuma kawo mana agaji. Masu sauraro, da wannan zan ce a yi sauraro lafiya.
A wani ƙuduri ne da ma'aikatar cikin gida ta ƙasar Nijar ta ɗauka a ƙarshen makon da ya gabata ta tabbatar da wannan mataki da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta ɗauka na rusa ƙungiyoyin ƙwadagon guda uku na alƙalai da na jami'an ma'aikatar shari'a ta ƙasa, wato Saman da Sinaj da kuma Sinkat. Gwamnatin na zargin waɗannan ƙungiyoyi ne da sauka daga layin aikinsu, inda ya ce suna nuna son kai da neman gyara kansu a maimakon yin aiki domin al'umma a cikin tafiyar da aikinsu na shari'a. Da yake bayani akan ɗaukar wannan mataki, ministan shari'a na ƙasar Nijar, Malam Aliyu Dauda, danganta lamarin yayi da hukuncin da wani alkali ya yanke a baya bayanan akan shari'ar waɗansu 'yan mata 'yan maɗigo da aka gurfanar a gaban kuliya.
Dans un pays islamique.
Ya ce a ƙasa ta musulunci inda kaso 99 cikin 100 na al'ummar ƙasa musulmi ne, wasu 'yan mata suka yi aure wa junansu, amma kuma alƙalin da aka gurfanar da su a gabansa ya sallame su a bisa hujjar cewa zargin da aka yi musu bai tabbata ba. Kuma bayanan da ke zo mana na nuni da cewa wasu alƙalai na tunzura ƙungiyoyin nasu kan su shiga yajin aiki. To amma ina son su san da cewa an rusa waɗannan ƙungiyoyi nasu a dokance, daga yanzu babu su. Da haka nake jan kunnen su ga duk wani daga cikin mambobin waɗannan ƙungiyoyi da zai kuskure ya magana a bainar jama'a da sunansa kan matakin da muka ɗauka, to zai fuskanci hushin doka na matakin ɗa'a ko kaso ko kuma haɗa matakan guda biyu.
Et ou pénal, pourquoi pas cumuler.
Sai dai a wata sanarwa da haɗakar ƙungiyoyin ƙasar Nijar ta itan ta fitar, ta soki lamirin matakin rusa ƙungiyoyin alƙalan wanda ta ce ya saɓa wa dokokin cikin gida da ma na ƙasa da ƙasa. Kuma ɗaiɗaikun 'yan fafutuka su ma na ci gaba da yin Allah wadai da matakin. Malam Cangaca Lumbo mai adawa da mulkin soja na daga cikin masu adawa da matakin rusa ƙungiyoyin alƙalan.
Ai rusa ƙungiyar alƙalai wani salo ne na tsoratarwa da yin furjin musa ga duk wani ɗan Nijar mai faɗar gaskiya ko kuma yin adawa da gwamnatin Tchiani. Ba mu goyon bayan irin wannan matakin da ya saba dokokin ƙasa ke har ma na ƙasa da ƙasa da 'yancin kafa ƙungiyoyin ƙwadago. Babbar barazana ce ga 'yancin gudanar da aikin ƙwadago shi kan shi, kuma abin da zai iya buɗe hanyar yin kutse a harkar shari'a ta Nijar.
Ita ko malama Falmata Taya, wata 'yar fafutuka da ke goyon bayan mulkin soja a Nijar, na ganin dacewar matakin rusa ƙungiyoyin alƙalan, musamman ta la'akari da hukuncin da ɗaya daga cikin su ya yanke kan wannan shari'a ta 'yan matan 'yan maɗigo.
Soke wata ƙungiya ta kwadago kai ba na farko ba ne. Kuma hujjojin da gwamnati ta ba da, ilan ma an mutum ya tafi ya bincika, akwai laifuffuka da yawa da ya yi haka nan. Amma yaya ƙasar musulmi kamar Nijar haka za a cewa mata biyu na maɗigo, har shari'a ta zo gidan juju, a samu lauyoyi wai wanda za su kare su, har kuma alkali ya sake su? An ba ma na bayan hanyar yi kenan, ko kuma waɗanda ke yi a ɓoye ma yanzu an ce su fito su yi hili saboda ba abin da za a maka. To saboda Allah da Annabi, wannan ya yi zama kamar cin fuska ga addinin mu, ga dattijan mu, ga al'adar mu, ga tarbiyyar mu.
Tun dai bayan rusa ƙungiyoyin alƙalan har ya zuwa wannan lokaci babu ɗaya daga cikin su da ta ce uffan. Yanzu dai 'yan ƙasa sun zara ido su ga ko ƙungiyoyin alƙalan Za su rungumi kadarar amincewa da matakin rusa su ko kuma za su kalubalanci matakin gwamnatin a nan gaba a gaban kuliya.
To wannan kenan. Hakika a ƙoƙarin gwamnatin jamhuriyar Nijar, gwamnatin jamhuriyar Nijar, gwamnatin Janar Darme Abdurrahman Tchiani, gwamnatin CNSP a ƙoƙarinta na ci gaba da kawo gyara da kuma kwaskware dukkan al'amarin da zai iya kawo naƙasu a cikin harka ta ci gaban ƙasar. A yau dai sun dira cikin ƙungiyar alƙalai, wanda a yanzu haka dai gwamnatin, kamar yadda kuka saurara, ta ɗauki matakin rusa ƙungiyoyin alƙalan ƙasar, wanda tuni dai al'umma ce ku ce ya ɓarke, kowa dai na tofa albarkacin bakinsa. Masu goyon bayan wannan gwamnati na jamhuriyar Nijar na nuna daidai ne akan wannan al'amari da aka ɗauka, saɓani kuma na 'yan kama karya wanda suke goyon bayan mulkin demokuraɗiyya sun fito suna Allah wadai da wannan mataki, domin suna ganin cewar ba mataki aka bi shi bisa ƙa'ida da doka da oda ba, a nasu tunanin kenan, yayin da al'umma ke ta san barka, domin haƙiƙa dukkan wani mataki da wannan gwamnati za ta ɗauka, za ta ɗauke shi ne face ta yi lura, ta yi la'akari da dukkan abin da kaje ya zo. Hakan ta sa take ta ɗaukan matakai daban-daban ire-irensu, irin wanda a yau ɗin ma ta ɗauka a kan fannin shari'a. To ala ayyi halin dai fannin shari'a fanni ne na gyara a ƙasa, fanni ne da ba za a yi sako-sako da shi ba, domin haƙiƙa fanni ne da yake tabbatar da ci gaba a ƙasa, domin idan aka samu ci gaba a fannin shari'a to tabbas za a samu daidaito da kuma sauƙin gurɓatattun mutane da za su dinga aikata ba daidai ba, domin idan aka samu ci gaba ta fannin shari'a to kowa zai ji tsoron aikata ba daidai ba a lokacin da bai dace su aikata hakan ba. To idan kuwa aka ɗauki mataki, to tabbas za a samu rage-ragen ayyuka na gari, ayyuka na ba daidai ba kai, da kuma ayyuka na ɓata gari. Tabbas za a samu sauƙin al'amura da dama idan aka tsaya tsayin daka akan fannin shari'a, kowa ya yi a yanke masa hukunci daidai da abin da ya yi, to kowa zai ji tsoro, zai ji shakkan ya aikata ba daidai ba. To muna godiya da wannan sabon mataki da wannan gwamnati ta Janar Darme Abdulrahman Tchiani ta ɗauka domin yunƙuri na ganin an sake girka dukkan al'amura da za su wanzar da sabuwar jamhuriyar Nijar. Wannan lamari ne dai da haƙiƙa muna fatan alkai da wannan gwamnati ya kuma ƙarfafa mata gwiwa wajen tabbatar da dukkan abin da yake na daidai, kuskure kuma Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, Allah ya dafa mana a cikin dukkan al'amuranmu na yau da kullum. Masu sauraro, za mu so mu ce tsokacin ku, comment ɗinku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi kan wannan batu na rushe ƙungiyoyin alƙalan da wannan gwamnati ta yi. Wannan mataki ne dai da ya zo a yau ɗin nan ciki, kuma ministan shari'ar ƙasar ya bayyana irin dalilai da ya sa aka rushe wayannan ƙungiyoyin alƙalai wanda 'yan gaza gani suka kasa shiru. Masu sauraro, sai mun ji daga gare ku. Bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar.